Kano ko da mai ka zo an fika. Wannan shine kirarin da al'ummar Kano ke yi wa Kano. Wasu kuma sukan ce Kano jalla babbar Hausa. Na kuma tabbata cewa al'ummar Kano din ba sa yin tantama akan wannan kauli da suke, kama daga na jalla babbar Hausa din ko kuma na ko da mai ka zo an fika. A wannan rana ta 25 ga watan Afrilun shekara 2023, tashar Kano 360 ta je unguwar Mandawari a yayin da muka riske 'yan birni ayari ayari sun yi wa wannan unguwa cikar kwari domin taron mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero dawowarsa daga hawan Fanisau. Matasa 'yan birni maza da mata, dattijai na yankuna daban-daban daga jihar Kano sun halarci wannan guri domin su yi tozali da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, su yi wa sarki addu'a, sarkin Kano shi ma yi musu addu'a, wanda shine dama asalin tushen abin da aka fara hawa domin sa. Malama Salma Muhammad Hassan, wakilinmu daga Kano 360, ta je wannan guri inda kuma ta zanta da 'yan birni waɗanda suka halarci wannan hawa na Fanisau, wanda kuma shine hawa na ƙarshe a wannan shekara. Ga kuma yadda ta kaya tsakaninta da waɗannan mutane. Malama Salma, gare ki.
An sallah tare da Kano 360 tare da ni Salma Muhammad Hassan. Yau ga ma hawan Fanisau, ku biyo mu domin gani yadda ta kaya.
Kwarai kuwa, mazaunin unguwar Ɗan Dago. A wannan rana ina farin ciki da ita ƙwarai da gaske, yadda muka ajiye ibadar Allah, don ina da tabbas cewa Allah ya gafarta mun a watan nan. Saboda na yi addu'o'i tun yanzu na fara ganin addu'o'i na sun fara karbuwa. Wallahi Allah, kuma ga mutane nan an samu zaman lafiya a gari, ga 'yan mata sun sa gari ya yi kyau sosai, saboda iya 'yan matan nan in kika gani hajiya dole hankalinka ya kwanta. Wallahi Allah ka tabbatar da garin garin annabi ne.
Me fatan ka ga sarkin Kano da kuma jama'a?
Sarkin Kano Aminu Ado muna taya shi murna, muna yi masa addu'a Allah ya mai jagora a cikin shugabancinsa saboda mutum ne adali.
Ni ne kawai yake kai gaskiya mun amma fa mun sha wahala ba laifi.
Me saƙon ki ga mutanen Kano da kuma
A sako na ga sarkin Kano dai gaskiya dai muna godiya, wannan hawan dai yana sa mu nishaɗi, ya kamata a ƙara faɗaɗa shi duk da gurin nan gaskiya ya kaɗan. Ni dai a gani na gurin nan ya kaɗan sakamakon cunkoson da ake yi, wani ma fa su ma ake yi yanzu ni fa gani. Ni kaina yanzu ba daban ana share ruwa ba ina ga sai dai.
Ba matsala, mun gode sosai. Ya sunan ki ma?
Sunana
Kuma gashi ba zai su shiga gaba ba, dole suna baya, mu ne defendant din su.
Sai kuma
Fatan alkhairi, fatan sarkin Kano ya mutu yana kan sarauta ba tare da wata sabuwa.
Mutanen Kano me fatan ka?
Fatan alkhairi, Allah ya maimaita mana.
Assalamu alaikum. Ya sunan ki bai Allah? Oke, me fatan ki, me farin ciki ga wannan rana? Me fatan ki ga sarkin Kano da mutanen Kano?
To fata na ga wannan rana ba abin da zan ce sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wacce tana daga cikin ɗaya daga cikin ranakun da muke nuna farin cikinmu da nishaɗi da sauransu. Yauwa, don haka wannan rana ce wacce za mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, ba abin da za mu ce kuma na gaba sai me Allah ya maimaita mana ita da yawa, da yawan, da yawan, da yawan, da yawa.
To madalla, na ce me fatansa ga mutan Kano da kuma shi sarkin Kano, me fatan?
Fata na ga mutane da sarkin Kano shine mutane ina fata gare su cewa su zauna lafiya da 'yan uwa da abokanan arziki.
Sannan a dinga taya ƙasarmu mai albarka, ko in ce garinmu mai albarka, da addu'a Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Yawwa, shine abin da nake kira. Sannan ne mai martaba sarkin Kano, Dr. ko in ce Malam, ko kuma in ce Alhaji Aminu Ado Bayero, fatan alkhairi, Allah isa ya sauka lafiya.
Allah mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Adala. Okay. To me farin cikin ka ga wannan rana?
Farin ciki na da wannan rana, sallah lami lafiya, aka gama lafiya, wannan kallo da aka zo an yi shi lafiya, sabanin wani lokaci da aka amma nan alhamdulillah.
Kaga abubuwan da sun bani mamaki ƙwarai da gaske na farin ciki. Ne wa Allah godiya, Ubangiji Allah ka maimaita mana irin wannan rana. Ni ban taba ganin cikowar mutane ba ma irin ta yau, ƙwarai da gaske. Abin ya burge ni ƙwarai da gaske. Mu ne wa Allah godiya. Allah ya kara annabi daraja. Ubangiji Allah ka maimaita mana.